Masha Allah, ɗaukaka daga Allah. Tabbas idan Allah ya ce kai ne, to fa babu wanda ya isa ya ce ba kai ba ne rankatakaf duniyar nan. A tarihin taurarin arewacin Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, mutum in dai waƙar Hausa yake ko kuma fim ɗin Hausa, to fa babu wanda ya taɓa haɗa mutum 5,000 a ɗakin taro a lokacin da zai gabatar da wasa. To amma sai dai jarumi kuma mawaƙi, wato ainihin Bahaushe ɗan asalin jihar Kaduna, Adamu Abdullahi, wanda aka fi sani da Adam A. Zango, ya yi nasarar haɗa mutum 15,000 a ƙasar Cameroon a shekarar 2018. Jimilla idan aka haɗa da mutane 10,000 da suke waje suke jira ba su samu damar shigowa ba, sun kama mutum 25,000 kenan. Lallai jarumi kuma mawaƙi Adam A. Zango ya kafa tarihin da ba a taɓa kafa shi ba a nahiyar Afirka a Hausa Industry. A hasashen wani ɗan jarida, ya ce zai yi wahala a samu wani mawaƙin Hausa ko kuma jarumi da zai iya kafa kwatankwacin irin wannan tarihi da mawaƙi jarumi Adam A. Zango ya kafa a ƙasar Cameroon a shekarar 2018. Duba da irin yadda harkan wasan Hausa ke ƙara taɓarɓarewa a arewacin Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Ɗan jaridan ya kuma ƙara da cewa haƙiƙa Adam A. Zango ya yi bajinta kuma ya kamata a karrama shi da wata kyauta ta musamman. Za mu saka muku ainihin wato shi jawabin jarumi Adam A. Zango tare da mai gabatarwa, wato Aminu Nomis G, mai aiki a gidan talabijin a Afirka baki ɗaya, wato Arewa 24. Amma sai dai kafin nan, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha tamu mai albarka ta Viral Kannywood, ku taimaka ku dangwala mana subscribe. Idan kuma kun riga da kun yi mana subscribe, to ku taimaka ku dangwala wannan bidiyon alamar liking, sannan ku yi mana sharing domin al'umma su gani su ma su amfana da shi su ƙaru. Jarumi a masana'antar fina-finan Hausa kuma mawaƙi, wato Adamu Abdullahi, wanda aka fi sani da Adam A. Zango, ya amsa tambayoyi da dama a cikin wannan interview da aka yi masa a gidan talabijin Arewa 24 tare da Aminu Nomis G mai gabatarwa, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo da muka wallafa muku. Za mu saka muku kaɗan daga cikin tambayoyin da mai gabatarwa Aminu Nomis G ya yi wa jarumi Adam A. Zango kuma mawaƙi a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Amma sai dai kafin mu saka muku bidiyon, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu ta Viral Kannywood mai albarka, to ku taimaka ku dangwala mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan kuma kun jima kuna bibiyan mu, to ku taimaka ku dangwala wannan bidiyon alamar liking, sannan ku yi mana share domin 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su amfana da shi. Karin magana, Hausawa sun ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. To ga cikakken bidiyon interview ɗin nan kamar yadda muka yi muku alƙawari. A sha kallo lafiya.
Nijar ne da sauransu.
Na je Nijar, Kamaru.
Amma waɗansu shows ne suka yi wanda kai fi burge ka da jama'a suka taru?
Ai highest shine wanda na je Cameroon. Mutum 15,000 ne suka zo kallo na.
suka Ka san ko a ce 15,000 ba wasa ba.
Wanda ko a Najeriya ban same shi ba. A Nijar hall ɗin da muke wasa a Nijar dama in ya cika 3,000 ne.
Eh mana, baka
Kuma yana cika, shine highest.
Gaskiya ne.
A nan Trade Fair ne shi ma ana iya samun mutum 4,000, uku, biyu da shauransu.
Da sauransu. Amma wancan dubu sha.
Amma wancan ban taɓa tsammanin cewa festival suke yi duk shekara na Hausa, ranar Hausa.
Gaskiya ne.
Amma mutane ba su zuwa. Saboda haka wannan karan sai suka ce to bari su yi amfani da wani star da mutane suke so. Su yi amfani da shi su gani ko mutane su
Gaskiya ne. Ko abin zai
A waje mutanen da suke jira su shigo Su ga abin da zan gabatar, su ma sun fi mutum 10,000.
Kai, to kaga wannan wani abu ne. To yanzu Zango, wannan kaga wannan babbar ci gaba ne da ka samu na award, kuma na san akwai su.
Ka gani? A akwai su.
Kala kala, ka zama best actor, ka zama best artist, ka zama wani, duk wannan ni da kaina ma nan na sani.
Alhamdulillah. Sosai. Komai. Gaskiya ne.
To yanzu a nan kuma shine zan ce plan ɗinka waɗansu irin na gaba da kake tunanin za ka yi, ko kuma in tambaye kafin mu je wannan wurin ba, a duk waƙoƙinka da kai ko kuma da fim ɗinka da kai, wani fim kai ka fi so, ko kuma a cikin kuma waƙoƙi wani waƙa ce ka fi damuwa da ita?
A cikin films ɗina na fi son Ahlul Kitabi.